Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na tunanin tunkarar ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Arda Güler. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga sahun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da Turai da suke zawarcin ɗan wasan gaban Copenhagen. Ana kyautata zaton cewa AC Milan za ta iya yin wani yunƙuri da zai kai ga yarjejeniyar da suka yi da Real Madrid a baya kan ɗan wasa Brahim Diaz, wanda zai iya bata damar aron ɗan wasan na Turkiyya mai shekara 19 a duniya Arda Güler na tsawon shekaru 2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin doke Liverpool wajen siyan matashin ɗan wasan Schalke 04 Assan Ouedraogo. Ouedraogo mai shekara 17 yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027, amma Bayern Munich na matsa ƙaimi wajen rattaba hannu kan ɗan wasan na tsawon shekaru 5. Ɗan wasan ya zama abin kwatance wanda yake buga wasa salo irin na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Paul Pogba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04 tana da euro miliyan 20 a kwantiraginsa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da 'yan Frankfurt da Liverpool ke zawarcin matashin ɗan wasan, amma da alama Bayern Munich za ta iya samun nasara wajen ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan gaba na Sporting Lisbon Victor Gyökeres da ɗan wasan baya Usman Diomande, wanda wakilan Arsenal da Chelsea suke sa ido kan 'yan wasan guda biyu. Gyökeres ya ci ƙwallo 22 a wasanni 28 da ya buga a wannan kakar, kuma ma'aikatan leƙen asirin ƙungiyar na Arsenal sun kasance wajen ganin sa a karawar da ɗan wasan ya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a ranar Alhamis. Shi kuwa Usman Diomande ya ja hankalin jama'a, inda ɗan wasan mai shekaru 20 ya kasance cikin tawagar 'yan wasan Ivory Coast da suka lashe gasar cin kofin Afirka a watan jiya. Dan wasan tsakiya na Chelsea Conor Gallagher da wuya ya bar ƙungiyar a kaka. Gallagher mai shekara 24 yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har zuwa shekarar 2025, amma tattaunawarsa ta ci tura yayin da kulob ɗin ke neman tara kuɗaɗe ta hanyar inganta 'yan wasan ƙaramar ƙungiyar. Ita ma West Ham da Tottenham suna zawarcin ɗan wasan na Ingila, yayin da Chelsea ke neman fam miliyan 50, amma da alama za su iya ci gaba da riƙe ɗan wasan. Rooney Bardghji. Manchester United da Juventus da Chelsea da kuma Bayer Leverkusen da ma Paris Saint-Germain har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk a baya an alaƙanta su da zawarcin ɗan wasan mai shekaru 18, kuma yanzu zakarun na La Liga da ke riƙe da kofin sun shiga tseren neman ɗan wasan. Rooney dai na shirin shiga shekarar ƙarshe da kwantiraginsa a kaka, kuma an ce tuni ya sanar da kwantiraginsa na buƙatar barin ƙungiyar, wanda hakan ka iya tilasta musu rabuwa da ɗan wasan. Idan har ba su saki ɗan wasan ba, zai iya tashi a kyauta a wannan kaka. Matashin ɗan wasan na Sweden ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 24 da ya buga a dukkan gasa a bana, ciki har da ƙwallon da ya ci a wasan da Copenhagen ta yi nasara kan Manchester United da ci 4-3 a gasar cin kofin zakarun Turai a watan Nuwamba.